Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 56. Mun tsaya daidai inda. Na gode sosai, Anti Labiba. Insha Allahu zan gwada amfani da wannan shawarar in gani ko zan iya. Cike da murmushin nasara ta jinjina kanta ta ce, "Na gode sosai da kika fahimce ni. Allah ya baku haƙuri, ya baku zaman lafiya, Ziza. Ba wai don ina faɗa maki haka ne don ganin idonki ba. Har cikin zuciyata nake faɗa maki waɗannan kalaman. Domin kamar yadda kike kallona a matsayin dangin mijinki, ni ma ɗin dangin mijin wasu ce. Idan har na cutar da ke, to ni ma zan iya haɗuwa da kalar nawa ƙalubalen wurin nawa dangin mijin." Daga haka ta miƙe ta fice daga ɗakin, ta koma tana ta kiran Imran a waya, amma ba ta samun sa. Hakan ya sa dole ta haƙura ta fito kicin wurin su Munira. Suna ganin ta suka taso suka gaishe da ita, sannan ta ce, "Ku kai wa Ziza abinci yau kuwa?" Girgiza kai Haula ta yi ta ce, "A'a, ba mu kai mata ɗaki ba, mun dai jera a tebul." "To ku haɗa mata please, ku kai mata a ɗaki, kuma ku riƙa lallaɓawa da ita, musamman kun ga yanayinta a yanzu, dole sai haƙuri." Insha Allahu, Anti Labiba. Insha Allahu, Anti Labiba. Murmushi ta yi tana kallon Munira ta ce, "Munira, har yau baki taɓa tambaya ta ina Bina ba fa, ina ƙawar taki ba." Ai kuwa tamkar ta sosa mata wurin da yake mata ƙaiƙayi. Bakinta har yana rawa wurin furta, "Wallahi Anti Labiba, Binafa tana ranmu, mun kasa mantawa da ita. Kuma ba mu san a inda take ba. Ranar ma da muka matsawa Oga Sule shine ya ɗauke mu ya kai mu gidansu, amma sai aka ce mana sun tashi daga nan." Jinjina kai ta yi ta ce, "Tabbas sun tashi, amma ta yi aure, ta auri Daddy, tana zaune a Dubai yanzu haka tare da shi." Tamkar idanuwansu za su zazzago su faɗo ƙasa. Haka suka riƙa kallonta da wani irin maɗaukakin mamaki da ya hana masu yin magana. Insha Allahu wata rana za su zo za ku ganta. Cikin nuna farin ciki Munira ta ce, "Allah ya ƙaddara ya nuna mana wannan lokacin. Allah mai iko da buwaya. Yanzu na fa ita ce ashe ta auri Daddy. Allah ya sanya alkhairi, ya ba da albarka da zaman lafiya. Amin." Juyawa ta yi ta koma ciki yayin da suka shiga yin aikin da ba su san suna yi suna fira. Binafa cike da farin ciki irin mijin da ta samu. Tambayar kansu suka shiga yi cewa ko ya aka yi wannan ta kasance? Gefen su Daddy kuwa a hankali ya shiga warwarewa, lafiya na samuwa har ya murmure baki ɗaya. Sai dai kuma abubuwa sun juye masa fiye da tunaninsu. Komi ya lalace masu, wanda hatta abincin da za su ci Salman ne da Ahlan ke ɗauke da nauyin abincinsu da wasu sauran baƙotocin rayuwarsu. Humaida ma sun samu wata private school wacce ba ta da tsada sosai ba suka mayar da ita, wanda babu wata rana da za ta zo ba tare da ta yi kuka ba. Anty Aisha tana nan a tare da su bata koma ba, amma ita Hassana dama ba su jima da dawowa Gusau ɗin ba ta koma garin mijinta, amma kullum tana biye da su da labarin duk wani motsinsu. Husaina kuma tana nan tare da Fahil, wanda jira suke Daddy ya ƙara warwarewa ya turo magabatansa. Rayuwarsu yanzu gaba ɗaya ta yi sanyi sosai kamar ba su ba, musamman Daddy da ya koma wani abin tausayi. Kullum yana riƙe da carbi a hannunsa yana tasbihi, daga zaran ka kalle sa sau ɗaya sai ya baka tausayi. Aisha da Husaina su ne ke da hidimar da su. Yau ma Aisha na zaune a bakin rijiya tana wanke masu kayansu suna firar Fahil da Husaina. Sai ga Momi ta fito ɗaki ta kalla Aisha ta ce, "Aisha." Ɗagowa ta yi ta kalle ta ta ce, "Na'am Momi." Ɗan matsowa ta yi dab da ita suna kallon juna ta ce, "Aisha, ya kamata ki zo ki shirya ki koma gidan mijinki haka nan. Kada mu zo mu yi abin da har ya wuce na hankali. Alhamdulillah, Alhaji dai ya samu sauƙi kuma abubuwa sun natsa mana. Kin ga kin baro shi da Babba tsawon lokacin nan, ya kamata ki koma gida haka nan." Jinjina kanta ta yi ta ce, "To, dama mun yi magana da Alan shekaran jiya, ya ce min yaushe zan dawo tunda Daddy ya samu sauƙi. Shi ne na ce masa ya saka lokaci, ya ce min to in shirya ƙarshen satin nan sai na koma. To ba laifi.
Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Dadi wanda tun da ya fita sallah asuba bai dawo ba sai yanzu 11 na safe, karo ya ci da babansu Yaya Jafaru wanda har wa yau ya kasa sakewa da shi. Shi ne farkon wanda ya fara miƙa masa hannu domin su gaisa. Bayan sun gaisa ne Habibu ya kalle shi ya ce, "Ya jikin?" "Jiki alhamdulillah Malam Habu, mun gode wa Allah." "To Allah ya ƙara afuwa." "Amin, na gode." Har ya juya da nufin tafiya ya ji muryar Dadi a hankali yana faɗin, "Malam Habu." Waigowa baba ya ce, "Na'am." "Dama cewa na yi, yanzu baka ji labarin inda Hajiya Mulaifa take ba? Don Allah idan ka sani ka taimake ni ka faɗa min. Akwai abubuwa masu muhimmanci da nake so in sanar da ita don Allah." A kaikaice baban Habu ya kalle sa har ya dasa aya. Girgiza kansa ya kai tsaye ya ce, "Gaskiya dai ba ni da labarinta kamar yadda na saba faɗa maka. Allah ya bayyana maka ita shine addu'ata a gare ka." Cike da karyewar zuciya ya ce, "To amin. Ya Allah Malam Habu, na gode sosai." Bayan baban Habibu ya kama wanda ya tafiya yana gunguni a ransa. Sam dawowa wannan mutumin wannan unguwar bai yi masa daɗi ba, domin wallahi baya son ganinsa. Shi yasa ya hana maman Fakiya hulɗa da su, kuma ya gargaɗe ta akan riƙe sirrin inda Ammi take, domin ita da kanta nema masa alfarma ta cewa ko a mafarki kada su taɓa faɗawa su Dadi cewa ga inda take, kamar yadda suka yi alƙawari da Aisha. Yana batun buɗe ƙofar gidansa ya ji ana yi masa magana ta bayansa. Ko da ya waiga sai ya ga ashe wasu mutane ne guda biyu. Bayan sun ba su hannu sun gaisa ne ɗaya daga cikinsu ya miƙa masa takarda. Da sauri Dadi ya ɗaga masa hannu ya ce, "Don Allah na roƙe ku da ku faɗa min meye abin da wannan takardar ta ƙunsa kai tsaye, kada ku tsaya wahalar da ni." Ajiyar zuciya mai shirin miƙa masa takardar ya sauke sannan ya ce, "To a gaskiya wannan ɗin takardar sammaci ce daga kotu da aka shigar da kai ƙara domin tuhumar ka akan dukiyar Hajiya Mulaifa da 'ya'yanta da kuma tauye masa haƙƙi na tsawon shekaru." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya iya furtawa kenan yana mai girgiza kansa cike da damuwa. Hannu ya miƙa ya karɓa yana mai yi musu godiya sannan ya juya ya shiga cikin gida. Ganin irin yanayin da yake ciki lokaci ɗaya ya ɗaga masa hankali, musamman Momi sai faɗi take, "Alhaji lafiya kuwa?" Girgiza kansa ya shiga yi hankali tashi ya ce, "Ba lafiya kam, wallahi ba lafiya Zaliha. Takardar sammaci daga kotu. Mulaifa ta shigar da ni ƙara, za ta yi shari'a da ni, kuma a wannan karin Zaliha daga ni har ke tabbas kashinmu ya bushe." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ta faɗa tana mai ɗora hannunta a kai ta fashe da wani irin kuka. Da sauri Aisha ta karɓi takardar ta shiga karanta tamkar idanuwanta za su zazzago. Sai da ta karanta takardar ya kai sau 10 sannan ta miƙe da gudu ta faɗa ɗaki ta ɗauko wayarta. Jiki na rawa ta kira lambar Ammi. Tana ɗagawa bata jira komai ta fara mata wani irin magiya tana kuka tana faɗin, "Don Allah Ammi, don girman Allah, don ƙaunarki da fiyayyen halitta ki yi haƙuri Ammi, ba don halinsu ba ki yafe masu. Na sani ni ban isa ba, ban cancanta na tsaya a gabanki ba domin nema masu gafara ba, saboda Allah za ki ci haƙƙinki suka aikata miki kuskure mafi girma, kuskure kuma sun cutar da ke da 'ya'yanki. Ki taimaka ko don mu ki yafe masu ki janye ƙaran nan, ko yanzu Ammi sun jiya a jikinsu kuma sun san ke ɗin ce da riba." Daga can ɓangaren Ammi cikin wani irin mamaki ta ce, "Wai ni kam Aisha wannan magiyar kam duk ta meye? Ban fahimci abin da kike magana a kai ba." Cikin wasu irin hawayen baƙin ciki ta ce, "Ammi, ƙarar da kika shigar a kan Dadi nake magana." "Ƙara kuma Aisha?" Gyaɗa kanta ta yi tamkar a gabanta ta ce, "I Ammi, don Allah Ammi ki yafe musu. Ga ni a durƙushe a kan gwiwoyina don Allah ki yafe musu." Cikin zallan mamaki ta ce, "Aisha ni ban fa shigar da Alhaji Mudassir kowace irin ƙara ba. Ban san me kike magana a kai ba." Cikin rashin yadda da maganarta ta sake girgiza kanta ta ce, "A'a Ammi kin shigar da ƙara domin ga takardar sammaci nan zuwa kotu an kawo wa Dadi. Don Allah Ammi." Aisha ta share hawayenta a sanye ta amsa ta ce, "Na'am Ammi, ni ban shigar da kowa ƙara a kotu ba. Duk abin da zan yi Iya yin sa a ganin idonki ba ne, har abada ba zan je bayanki na aikata shi ba. Saboda haka magana ɗaya ce kuma ita ce ta gaskiya, ban shigar da iyayenki kowace ƙara ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta maimaita kenan har sau biyu, sannan daga ƙarshe ta yanke kiran ta lalubo lambar Binafa ta kira. Bayan sun gaisa ne daga ɓangaren Binafa ta ce, "Anty Aisha, lafiya kuwa? Na ji muryarki ta yi wani iri." Binafa ba lafiya ba. Nan ta yi mata bayani kamar yadda ta yi wa Ammi, sannan daga ƙarshe ta ce, "Binafa, don Allah ki dubi Allah ki yafe masu." Girgiza kai na yi cikin rashin sanin abin da take magana a kai na ce, "Wallahi anti ban san komi a wannan maganar ba. Ba ni ba ce, ko mijinki ne Binafa?" Shiru na yi na ɗan lokaci, sannan daga ƙarshe na girgiza kaina na ce, "Kai gaskiya a'a, da yan ba shi da lokaci wannan ba shi ba ne gaskiya." Kashe kiran ta yi ta sake kiran Amma wai don ta ji ko Dr. Bishir ne ya shigar da ƙarar, amma kuma a nan ma ba shi ba ne. Wasa-wasa sun nemi kowa da suka san yana da mu'amala da su, amma kuma kowa ya ce ba shi ba ne. Kallon ta Daddy ya yi a raunane ya ce, "Aisha, ashe dama kina magana da Mulaifa tsawon lokacin nan kika ce min baki san inda take ba." Tana wani irin kuka ta shiga ɗaga murya tana faɗin, "I Daddy, amma akan me zan sanar maka inda suke bayan ka riga ka gama da rayuwarsu? Ita ɗin da a ce irin zuciyarku ne gare ta. Da irin zuciyarku ne gare ta, da ko kallon inda nake za ta yi ne? Allah ne wanda ya haɗa ni da su ba zato ba tsammani, kuma sai da muka yi sharaɗi da ita akan ba ta son ku san inda take, kuma na amince. To akan me zan sanar muku inda take? Babu irin nasihar da ban muku ba, babu irin faɗa muku gaskiyar da ban yi ba, amma haka kuka zo kuka sha da maganata, kuka yi ta yin abin da ranku yake so, kuka manta da cewa akwai Allah wanda baya bacci baya gyangyaɗi. Inda nake iya neman alfarma na roƙa, sun ce ba hannunsu a ciki, saboda haka sai ku shirya zaman gidan yari tun da haka kuka zaɓar wa kanku." Daga haka ta shige ɗaki ta faɗa kan katifa ta fashe da wani irin kuka na takaici da baƙin ciki. Suna nan inda ta bar su su Momi ana ta kukan nadama, sai ga Hafiz ya iso. Dama da ƙyar Uncle Ismail ya amince akan ya riƙa zuwa shagonsa yana masa tsaro, duk wata yana biyansa. "Daddy," ya ambata cike da karyewar zuciya. Daddy ya masa magana. "Daddy, Allah ya yi mana maganin wannan masifar da muka siyo da kuɗinmu. Wallahi mun ci amana Daddy. Mun cutar da Ammi da Daddy Bello." Gani kawai suka yi hankali ya sirare daga inda yake tsaye ya zube ƙasa, numfashinsa lokaci ɗaya ya yanke. Da gudu suka yi kansa suna faɗin, "Daddy! Daddy!" Aisha bata san lokacin da ta fito da gudu ba. Hankali a matuƙar tashi tana faɗin, "Me abin da ya samu Daddy kuma?" Da gudu Hafiz ya bar gidan ya fita neman mai napep ɗin da za su sauke shi zuwa asibiti. Suna nan ba jimawa sai gashi ya dawo, suka tattala shi da ƙyar suka nufi asibiti da shi cikin tashin hankali. Gefen Yaya Mohan kuwa, sosai abin da yake yi kamar ba komi yake nema ya fi ƙarfin tunaninsa. Ba don kada ya zamto mai butulci a wurin Allah ba, shi kam da ya ce ya yi da na sanin gano dangin mahaifiyarsa da ya yi a wannan karon. Domin bai haddasa masa komi ba sai rashin kwanciyar hankali da dagulewar lissafi. Obed da ya shigo ofis ɗin nasa a yanzu ne ya ɗan daki tebul ɗin da ke gabansa ko Allah zai sa ya farka daga duniyar tunanin da ya afka. Lumshe idanuwansa ya yi a hankali ya buɗe su. Sannan ya kalle sa murya ƙasa sosai ya ce, "I don't know what do you right now. Akwai abin da za ka iya yi mana?" Obed ya ɗan faɗa yana mai samun wuri kan kujerar da ke facing ɗinsa ya ce, "Use your brains as you always do. Za ka samu mafita." Girgiza kai ya yi cike da karaya ya ce, "Ban da mafita Obed. Na auna ya fi sau dubu amma na kasa samun mafita. Domin ba zan taɓa iya yin wani aure ba a yanzu. Idan na kalle ta tausayi take bani. Rayuwarta da duk wani fatanta yana a kaina ne. Ko shekara ba mu yi ba spending a tare ba. Ta ya zan je mata da zancen wani aure? Daga ni har su Jadda ka kalle mu yaya. Ta kalle mu yaya. Masu son kansu da manta alheri?" Girgiza kansa yana mai ƙura kallon Mohan ɗin ya ce, "Ko ɗaya. Ai ita ɗin yarinya ce kamar yadda ka ce tun farko. Tana son ka sosai. Ba na tunanin idan har ka je mata da magana musamman akan umarnin Jadda za ta ɗaga hankalinta."
Da sauri ya girgiza kansa ya ce, "Ubaid, ita ɗin ba tsana ba ce, mutum ce kamar kowa wacce ke da zuciya a ƙirjinta. Duniya daga ni sai Binafa nake son kasancewa a cikinta. Ka manta da cewa za ta damu ko ba za ta damu ba? I want only her in my life. Kuma iyayenka da abin da za ka sake masu kenan bayan shekarun da kuka kwashe baka tare da su. Ka san irin yadda suka cutu tsawon shekaru akan rashin ka? Yanzu da ka same su ashe bai cancanci a ce ka yi duk abin da suka ce ba, muddin dai zai sa su farin ciki." Injiniya, a rayuwar nan ko, ɗan adam matuƙar dai ya yarda da ƙaddara, to dole ya shirya amsarta a duk yanda ta zo masa. Ba dole fa sai ka samu abin da kake so ba 100% ba. Ka yi duba daga inda ka faro, kada ka tsaurara abubuwa. Idan har kana son duniyarka ta yalwata da farin ciki da kwanciyar hankali, to ka amince da auren Naura. Tunda har sun nace, ka yi haƙuri, ka bai wa zuciyarka magana. Ka duba ka gani, tun da ka dawo tsohuwar nan ta ƙi amincewa ta amsar wayarka. Ba don ba ta son ka take maka haka ba. Ta yi ne saboda ƙarfafa zumunci. Kuma shin ka lura wani abun kuwa? Ganin ƙaninka zai auri Suwara, ƙanwarka za ta auri Sahib ne ta ji cewa hakan ya burge ta. Idan kai ma za ka ɗauka daga cikin dangi, abin sai ya fi daɗi sosai da kuma armashi. Ka daure ka amsa tayinsu, hakan shi ne zai ba ƙwaƙwalwarka hutu daga mugayen mafarkai dare da rana. Sannan matarka za ta daina damuwa a kan damuwarka, sannan za ta saka iyayenka a farin ciki. Ya kamata fa ka yi tunani, domin da kunya sosai a ce tun farko sun nemi alfarma ka kasa saka masu. Ubaid, I know you are still telling me this saboda kawai ta dace ka manta ba sa faɗa da juna. But kada ka manta, dan ka samu hakan ba lallai a ce ni ma na samu ba. Gidan Abdulkadir kullum cikin tashin hankali suke, ba jituwa sam. Ka ga dai duk da cewa ba a gida ɗaya suke ba, kullum cikin tashin hankali yake da rashin natsuwa. Murmushi Ubaid ya yi tare da girgiza kansa ya ce, "Ya kamata ka kyautata wa Allah zato, injiniya. Lokacin da ka faro, tsawon shekaru ka safe ka manta baka da ita. Lokaci kankani Allah ya azurta ka da samun Binafa, wanda ba wayonka ko dabararka ba ne suka baka ita ba, ikonsa ne. Ba ina faɗa maka haka ba ne don in tura ka ƙarshen rami. Ni kawai ina nema maka maslaha ne. Kai ne za ka tsara yadda kake so. Ba lallai sai ka ajiye su a gida ɗaya ba. Ba lallai sai ka ajiye su a unguwa ɗaya ba. In fact, ko cewa ka yi ba ƙasa ɗaya za ka ajiye su ba, nobody will judge you. Kawai dai za ka sha azabar yawo, don jikinka ma sai ya faɗa maka. Idan har kana gudun matsala, ka ajiye Nora a Najeriya ko a Saudin ɗin, ka ga babu wacce za ta san wane hali 'yar uwarta take, sai idan kai ne ka so su haɗu." Da sauri ya wani rantsa idanunsa yana girgiza kai ya ce, "Ita kaɗai nake so, Ubaid. Ina tsoron kada Allah ya kama ni da laifin rashin adalci." "To ai baka zauna da Nura ɗin ita ma ka gani ba. Insha Allah za ka iya, kai dai kawai ka roƙi Allah mafi alkhairi. Idan har ka ga an yi auren, to tabbas ita ce mafi alkhairi. Yanzu tunda har ta kafe akan sai ka je ka ganta, to ina baka shawara akan ka shirya ka je ɗin. Don ka ganta ai ba shi ne aure ba. Kar dai ka tafi shi ne muradinta. Kai dai ka tafi shi ne muradinta." Ajiyar zuciya sauke a hankali yana mai jinjina kansa ya ce, "Insha Allahu zan je, amma ba don na amsa da zancen auren ba. Zan je domin zumunci. Thank you so much for the advice." Da haka suka yi sallama da Injiniya Ubaid ya wuce. Yana fita bai ma jira 6 p.m. ɗin ta yi o'clock ba ya tattara ya kama hanyar gida. Tabbas ya yarda da maganar Ubaid cewa ganinta da zai je ya yi ba shi ne aurenta ba. Zai ma iya faruwa ita kanta tun da ba yarinya ba ce ta ji bai yi mata ba. Kuma babu wanda zai tilasta mata. Hakan ma ya sa ta kasance. Allah ya sa ma hakan ta kasance. Da sai ya fi kowa farin ciki. Bayan ya dawo sai ya saki jikinsa, wanda ni abun har mamaki ya ɗan bani. Bayan mun gama shirin kwanciya bacci ya zaunar da ni a kan ƙafarsa yana murmushi ya ce, "Zan je ziyarar dangin su Jadda, but I will spend only 2 days, I promise.
Langwaɓar da kai na yi cike da shagwaɓa. Na ce, "To zan je mana, don Allah ka je da ni ka ji." Wani irin bugawa ƙirjinsa ya yi yayin da ya wani cikin saƙon yanayinsa ya ji kamar akwai wata damuwa. Hannuna ya kama cikin fargaba ya ce, "Kina ji ko Biba? Daga zarar na dawo kwana ɗaya za mu wuce Kaduna a tare wurin wannan aikin da na faɗa maki." Cikin jin wani irin daɗi na ƙanƙame wuyansa. Na sumbaci gefen kumatunsa na ce, "Thank you." Janyewa yana kallo na da murmushi ya ce, "To gaskiya na haƙura domin na fi son zuwa Nijeriya. Ina kewar Ammina da Bahrain sosai. Ai za ka ƙara kai ni na gansu ko?" Da sauri ya jinjina kansa ya ce, "Sosai ma kuwa, duk inda kike so nan zan kai ki in sha Allah." To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.
Ƙoro.